أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan halka mai albarka, wadda wannan halka, mu sani ‘yan uwa, muna so a gurguje za mu yi magana ne akan abin da yake faruwa a makarantar ABU Zaria. Hakika abin da yake faruwa a ABU Zaria kawai a matsayin na ABU da ya bayyana, amma abin da ake yi wa ɗalibai musulmi a makarantu na gwamnati, jami'o'i, wallahi abin ya yi muni ƙwarai. So da haka wannan ta sanya muke so Wahabiyawa ku sani, wallahi shiru-shiru da muke ba tsoro muke ji ba. Mu mutane ne suka zama masu a mu mutane ne masu haƙuri, mutane ne masu bin manya. Koyaushe manyanmu suna ce mana ku yi haƙuri, koyaushe manyanmu suna ce mana mu yi haƙuri. Mun sani Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana faɗa a cikin ƙasidar shi wadda ya mana wasici da haƙuri a ciki, wadda matsala in tana cewa waliyukum auliya Allahi, a waliyukum auliya Allahi, a waliyukum auliya Allahi in duribu ko huwa Allahu mawal khalqi fastabiru ko wani abu dai kamar haka, na manta matsala'in. A cikin kasidar yana cewa Allah Allah ya qaumi fala abadan tuqas bikum fitnatun bisabri fantasiru la tadribu abadan la tashtimu abadan la tadribu abadan wa in duribtum fasabaran fasabaran innakum suburu. Yana cewa ina haɗa ku da Allah, ya ku mutane na, ina haɗa ku da Allah, kar ku yarda a yi amfani da ku a tadar da fitina. Ko da an cutar da ku, ina so ku nemi nasara Allah ta hanyar haƙuri, ku nemi Allah ya taimake ku ta hanyar haƙuri. Sannan a yake cewa kar ku zagi kowa, kar ku ɓaci kowa, kar ku bugi kowa, amma ya ce kuma ko da an ɗaga hannu an buge ku, to ku yi haƙuri, don ku masu haƙuri ne. Wannan fa ta sanya muke ƙyale ku. Kun sani a Najeriya ba yawa ne kuke da shi wanda ya fi namu ba. Kun sani a Najeriya ƙasa ce wadda mu mun sani, kun sani, mutumin da yake da makami a hannu ko ya zama fitinanne ko ya zama ɗan ta'adda shi ya fi daraja. Ba gashi muna kallo ba, ɗan ta'adda, ɗan iska, zindiki zai ɗau makami ya shiga daji ya sace mutane, ya kashe na kashewa, ya riƙe wasu, ya ce a kai mai kuɗin fansa, amma sai a ce gwamna yana neman sasanci da irin waɗannan mutanen, ya shiga daji ta neman sasanci da su. Amma almajirin da zai je ya ce ku bani dan Allah, dan Allah, dan Allah, roƙo yake dan Allah, roƙo yake dan Allah, amma shi sai a je a kama shi a ce an hana shi bara, wai ya tafi da garin su ya tafi wani guri. Amma mai tarewa ya kwata da ƙarfi sai a je ana lallashin shi ana ce me kake so a baka. Mun san tsarin Najeriya, tsarin Najeriya maras kunya shi ke daraja. So da haka ba za mu taɓa zama marasa kunya ba. Amma ku sani fa, wallahi idan tura ta kai bango ba kuma za mu yi haƙuri ba. Shehu Mushehu Tahir radiyallahu ta'ala anhu yana buga wani misali, yana cewa duk lokacin da ka fi ƙarfin mutum ka riƙa danne shi, dannewar ta yi tsanani, ya ce ka kada shi, ka danne, kana bugu yarsa yadda zai yi, ya ce zai sa hannun shi ne a cikin waddanka, duk abin da ya kama murzawa zai. Wannan misali na taɓa jin shi daga bakin Shehu radiyallahu anhu. Me Shehu ke so ya faɗa?
Idan ma kuna son abin nan ya zama kun zalunce mu, kar zaluncin yayi nauyi da yawa, dan idan yayi nauyi da yawa, to daga inda muka tunzure za ku rasa yadda za ku yi da mu. Shugabanni, ku kula da abin da ake ma 'yan uwanmu a jami'o'i. Zan faɗi abin da ya faru a ABU Zaria. ABU Zaria, tun daga 1983 up to date, ba a samu wata shekara da aka zo aka wuce ba a cutar da mutanenmu ba. Kuma me laifinsu? Wai sun yi ambaci Allah a masallaci, sun ambaci Allah a masallaci. Bari in faɗa wa mutane abin da ya faru a Zaria. Abin da ya faru a Zaria a cikin satin nan da ya wuce, ina zaton ranar Alhamis, 'yan uwa sun zo suna wazifa, muna da bidiyoyin. Sun zo suna wazifa, aka turo wasu banzaye, wasu security, wai security na makaranta, su za su zo su kama ɗalibi, halattaccen ɗalibi, ba dan ya sha giya ba, ba dan ya nemi mata ba, ba dan ya yi shaye-shaye ba, ba dan ya saci kayan kowa ba, dan ya zauna ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Wai dan wannan za a turo wasu banzayen security, wai su zo su ce wai za su kama waɗannan halattattun ɗaliban wanda suka biya kuɗi suka sai form, suka yi jarabawa suka ci, suka biya kuɗi suka yi registration, suka biya kuɗi suka kama accommodation a cikin makaranta. Amma wai a haka halattattu, kuma a daidai wannan lokacin an sani akwai 'yan shaye-shaye a cikin makarantar nan, har akwai 'yan secret society a cikin makarantar nan, akwai masu neman mata a cikin makarantar nan. Duka ba su yi laifin da za a kama su ba sai mai la ilaha illallahu. Suka fake da wata banzar takarda wadda aka rubuto ta a ranar 10 ga watan 2 2021, mai lamba BC/SA/STU/1, wadda a ciki ana cewa "To all imams of mosques in halls of residence, resuspension of other activities in hall mosques." Suka ce wannan takardar ta samu sa hannun wani mutum, Magaji Alhatu, for Dean Student Affairs Division. Ta zo da letterhead na Student Affairs. Abin da ya faru, sun ce wai kowane activities na masallaci an dakatar da shi banda salawatul khams. To ku tsaya ku ji da kyau. Wani sai ce, to ai laifinku ne tunda an dakatar da wannan, ai an dakatar da wannan a masallaci, an dakatar da komai banda sallah, to me yasa kuka je kuka yi? Sai mu ce mahaukaci ne kai. Magana ce guda biyu. Magana ta farko shine an ce an dakatar da wannan kowane activities a masallaci banda salloli biyar. Zan ce maka ka je ka bincika, mutanenmu ba wai a cikin masallaci ba, harabar masallacin ma sun bari, sun koma gefe suna wazifarsu, sun koma gefe suna wazifarsu, ko haraba ba su shiga ba. Da sallah a masallaci ne aka hana. A daidai wannan lokacin a eriyar makaranta 'yan ƙwallo suna can suna ƙwallonsu. Wannan sanarwa ba ta hana su ba, don ba a masallaci suka yi ba. Mai kowane abu yana can yana yi. So da haka mu ma mutanenmu suka ce mu ba ƙwallo muke ba, zikiri muke. Wanda shi student affairs ɗin, jagoran nasu, da shi kanshi BC, ina iya cewa mutanenmu ya kamata da suka hana wazifa a masallaci, ku je ku balle kwaɗon ku shiga masallacin ku yi wazifa. Idan an tambaye ku wa ya sa ku, ku ce Allah da manzan Allah suka ce a yi zikiri a masallaci. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa innama bunyatul masajid lizikri was salah. An gina masallaci dan a yi sallah, a yi zikiri, a yi zikiri, a yi sallah. Idan manzo Allah zai ce an yi masallaci dan a yi zikiri, a yi sallah, dan wani mutum wai shi wani BC, wani kazami. Yan uwa, ku yi haƙuri, ban taɓa yin zafi irin na yau ba, kuma za mu ci gaba da yin zafi. Ina so ku sani, yan Izala ba su san taushen harshe ba. Daman ko bisa ka'ida ne na cewa iza kunta akramtal karima malaktahu wa in kunta akramtal la'ima tamarrada. Idan ka girmama mutumin kirki, dan mutanen mutunci, mai mutunci, mai daraja, ka mulke shi. Amma dan iska, in ka girmama shi, kawai girman kai zai zo akan shi cewa ya gagare ka ne, shi yasa kake mar haka. So da haka mun gane mutanen nan la'imai ne, ba su san sassauci ba. Saboda haka muna gaya wa ɗalibai, duk ɗan iskan da ya ƙara hana ku wazifa a masallaci, ku balle masallacin ku shiga ku yi wazifa. In yayi magana, ku ce Allah da manzon Allah suka ce ayi zikiri a masallaci. Manzon Allah ce innama buniyatul masajid lizikri was sala. Alqur'ani yana shafi buyutun azinallahu an turfa wa yuzkara fi hasmuhu.
Masallatai gidaddaji da Allah ya umarnin a tsawaita ginin su dan a ambaci Allah a ciki. Alqur'ani yana ce ba azzalimi fiye da wanda yake hana ambaci Allah. Wa man azlamu mimman mana masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha ulaika ma kana lahum an yadkhuluha illa khaifin lahum fid dunya khizyun wa lahum fil akhirati azabun azim. Duk azzalimi, ba azzalimin da ya kai mai hana zikiri yayi zikiri a cikin masallaci. So da haka ina gaya wa masu wannan, laifinku guda biyu manya. Na farko, kun hana abin da Allah ya ce, to kuma da sunan da'awar addini za ka hana abin da Allah ya sanya a yi? Allah ya ce a gina masallaci a yi zikiri, kai ka ce a kar a yi, sai Allah ce to kai azzalimi ne, kuma a cikin azzaliman ma kai ne babba. Na biyu, da kuka ce kar su yi wazifan nan a masallaci, kar su yi zikiri, suka fita suka koma gefe, kuka tura musu wasu banzaye, wasu security, wai su je su kamo su. A kama mutum yana ambatan Allah, amma an kyala wani yana can yana shaye-shaye. To ya kamata wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa ku kiyaye mu. Za mu gaya wa matasanmu duk inda suke, wallahi su fito su yi wazifa a jami'o'i. Dalili kuwa shine MSS ɗin nan, constitution ɗinta ya ce automatic duk mutumin da ya shiga jami'ar Bayero, a jami'ar ABU, a matsayin shi na musulmi zai biya kuɗin wannan MSS dues na duk shekara, annual dues da ake biya duk shekara. Ba zaɓi ba ne, dole in kai musulmi ne sai ka biya. Duk da kuɗaɗen mutanenmu ake haɗawa ana MSS ɗin nan. Na biyu, sun ce kowane musulmi automatic member ne a MSS. Don me kuma za ku zo ku hana wasu? Wajen amsa kuɗi kun yarda kowane musulmi memba ne, amma wajen bayar da haƙƙi a'a, sai mutanen ku kawai masu hana zikiri. Abu na biyu, kuma yan uwanmu yan ɗariƙa, ina so in ja hankalinku, kuna da wata failure guda ɗaya, kuna da wani kuskure guda ɗaya. Kuskuren nan ko shine babu wani dalili da za ku zo makaranta jami'a ku kafa wata ƙungiya Sufi Movement ko ku kafa wata ƙungiya Timsan. Ba buƙata. Waɗannan ƙungiyoyin guda biyu ba ma buƙatar su. Dalili, wannan ƙungiyar an ce Muslim Student Society, ƙungiyar ɗalibai musulmi, da mu a ciki, mu ma musulmai ne. Da a ce sun koma sun yi wata ƙungiya ta Salafiya Student Society ko Izala Student Society ko Wahabiya Student Society, sai mu ma mu je mu yi tamu, amma wannan ta musulmi ce. Saboda haka ina kiran duk ɗan ɗariƙa ya zo ya shiga MSS. Na sani abin da ya tilasta muku yin ƙungiyoyi daban shine an haramta muku shiga MSS. Wai idan ka zo a ABU, ban san a sauran jami'o'i ba, idan ka zo wai za a yi interview ɗinka a MSS, wai cikin tambayoyin da za a maka za a tambaye ka aina Allah, wai ina Allah? Sai ka ce Allah yana sama, sannan wai a yadda kai da Allah. Shi wannan mutumin da ya zo daga gidan shi yana musulmi, ka ce automatic da ya zo registration zai biya kuɗi a ƙungiyar musulmi. Eh, to idan haka ne, tun da ka riga ka amshi kuɗin shi, ai ka yadda musulmi ne. Musuluntar da shi ka zo yi yanzu ne da zaka tambaye shi aina Allah? Musuluntar da shi ka zo yi ne? To ko musuluntar da shi ka zo yi, ba inda musulunci ya ce ka tambayi mutum aina Allah lokacin da zaka musuluntar da shi. La ilaha illallah Muhammadu rasulullah ake lakanawa. To ita ce muke zama muna yi. Ɗaya kenan. Na biyu, yanzu ABU a MSS suna da membobi masu ofis, tsakanin da masu executives da limamai da masu kula da masallaci, sama da mutum 30 da wani abu. Amma ɗan ɗariƙa wanda ba ɗan izala ba, mutum ɗaya ne tak, shine suka ba mukamin auditor general. Banda shi ba wani ɗan ɗariƙa. Har ta kai daman su mutanen nan ba zaɓe suke ba. Dokan ku ya ba da kuna naɗa mutane kawai, ba za ku ba su dama. SUG, Student Union Government, su ba zaɓe suke ba, su ba ƙungiyar ɗalibai ba ne? Amma MSS saboda zalunci ba za ku yi zaɓe ba. To ya kamata dole mutanenmu ku zo ku shiga MSS dole. Idan ba haka ba, a raba MSS biyu, amma ba buƙatar meeting san ba buƙatar mai Sufi Movement. A raba MSS biyu, su MSS ne, mu ma MSS ne, da letterhead da komai. Kuma in kuka tashi buga letterhead, kar ku yarda ko da ɗigo ku bambanta da irin tasu. A yi jagoranci biyu, amir a yi guda biyu. In shugabanni sun ga dama su ba da dama a haɗa kai, in ba su ga dama ba su bar mu. Har yanzu mu ɗin nan Har yanzu mu ɗinnan mu ma ɗalibai ne, muna biyan kuɗi a MSS, so mu ma musulmai ne, ba buƙatar wani ya zo ya mana sai ɗara ce kuma. Sannan constitution na ABU na MSS sun tabbatar da cewa kar a yarda wani daga cikin wannan ƙungiyar ya yi wani wa'azi da zai nuna ɓangaranci a ciki. Haka kuke wa'azi? Sannan idan kun ce wasu activities daban, kuna jihad week, ai koya ta'addanci a fili, ku sa mutane su zo da jallabiya da dogon aswaki da wani shiga irin ta 'yan iska 'yan Boko Haram, kuna kabarbari sati guda wai jihad week. Wannan ba shine ta'addanci ba? Ba shine ake ce ana kuna koya ma mutane ta'addanci ba? Amma wannan bai zama illa ba, bai zama bid'a ba, sai wanda ya zauna la ilaha illallah, wai shine dan bid'a, shi za a hana. Saboda haka wajibi ne, wannan mun fara magana ne, ba mun kai ƙarshe ba. Kuma dole dole ko ba kuwa Allah sai kun ba mu dama ta haƙƙinmu na musulmi ɗalibai a kowace jami'a a Najeriya. Sannan kuma mutanenmu muna gaya muku, kar wani mutum ko shi waye ya zo ya sanya ku ku saba ma Allah tabaraka wa ta'ala, ma'ana ku ƙi bin umarnin Allah. Allah ya ce masallaci an yi shi don zikiri. Duk ɗan iskan da ya rufe muku masallaci ya ce kar ku yi zikiri, ku ɓalla masallacin ku shiga ku yi zikiri, shi kuke bi ko Allah? Masallacin nashi ne? Masallaci ba na Allah bane ba? Wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallaci na BC ne ko na student affairs ne ko na MSS ne? Masallaci na Allah ne. So a zo a ambaci Allah. Allah ya ce shi ɗakin shi dan a ambaci Allah yasa aka gina. So da haka ina gaya ma mutanenmu, wannan shiru-shiru din ya kamata mu bari haka nan. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, matukar ba a daina taka mu ba, mu yanzu matasa ne, daidai muke da wannan jil din da muke rayuwa a cikin shi, daidai muke da wannan zamanin da muke rayuwa a cikin shi. Ba za mu bari kawai wasu 'yan iskan yaran da ba su da tarbiyya da addini daga gidajensu ba sai kafirta musulmi su zo kuma su ce dole sai sun ɗora mutane a aƙidar kafirta musulmi. In ba haka nan ba wai a taka mu. Ba ku isa, mu ba za mu kafirta kowa ba. Mu duk musulmi ɗan uwanmu ne, illa iyaka idan ya ƙi mu sai mu yi magana. Amma dai in baka ƙi mu ba, kai musulmi ne, mu musulmi ne, mu zauna da kowa lafiya, kuma duk duniya ta shaide mu haka. Amma haka ba yana nufin cewa kuma za a rika taka mana danne haƙƙinmu ba. Wannan kan ba wanda isa wannan. Mun fara magana, za mu ci gaba da magana, kuma in Allah ya yarda, alhurman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai mun ɗauki matakin da zai yi daidai da wannan zamanin da muke ciki. Ba za mu taka kowa ba, ba za mu zubda wa kowa ba, ba za mu bugi kowa ba, amma mataki na haƙƙin shari'a da haƙƙinmu na 'yan ƙasa sai mun neme shi, kuma za mu neme shi in Allah da alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga yau 'yan uwanmu, duk inda kuke a jami'o'i, ku musulmai ne. Sannan ba wani wanda isa ya zo buɗa muku ido, wai in banda an rena ma mutane wayo. Ɗalibi ɗan uwana wai ya zo ya mulke ni, ɗalibi ɗan uwana zo wai zan yi taro, wai sai a tura ina neman hall, wai a tura ne wai wajen MSS. MSS su suka gina hall ne? Amir na MSS ɗan uwana ne ɗalibi, yanda na biya kuɗin makaranta haka ya biya, yanda yake musulmi haka nake musulmi. Shi gurin wa ya samu ɗaurin gindin da ya funawa? In an ce saboda ya shiga ƙungiya, sai in ce ni ma hana ni ne yayi in shiga. Rishin shiga ta ma laifin shi ne, rishin shiga ta ma laifin shi ne, saboda shi ya danne ni ya hana ni in shiga. Saboda haka wajibi ne mu tashi mu yi magana, mu ɗauki matakin da ya dace, amma ba za mu taɓa tsayawa ana wulakanta mu a Najeriya ba. Étranger ne mu, baƙi ne daga wata ƙasa muka zo ne? Mu indigene ne na Najeriya. Kuma ko mutum baya ƙaunan mu ya san ba ma ƙin zaman lafiya, ba ma tada zaune tsaye. Ko mutum baya wa Allah ya san matsayar mu a haka. Ba a taɓa kama 'yan ɗariƙa suna kashe mutane da sunan Boko Haram ko wani ya zama kafiri ko kaza ba. Ba ma kai wa kowa hari. Saboda haka mu masu zaman lafiya ne, masu neman zaman lafiya ne, amma gwamnatin Najeriya, ku sani, ku sa baki a cikin lamarin wannan. Kar kuma zaman lafiyanmu ya sanya kuma mu zama wulaƙantattu a idonku. Bai kamata ba, mutumin da ya taimaki mulkinka, dan ba shugaban da yake so a tayar da hankali a masarautar shi ko a inda yake mulki, babu shi. So da haka mutumin da ya zauna ya sama maka zaman lafiya a ƙasarka, To ya kamata ka girmama wannan mutumin fiye da wanda zai ɗau makami ya ce da bala'i ne zai kwaci haƙƙin shi a hannunka. Mu har abada ba za mu ɗau makami ba, har abada ba za mu ɗau itatuwa ba, amma da wayewar mu da sakafar mu da haƙurin mu su ne tsanin mu zuwa ga neman nasara daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai mun samu wannan nasaran insha Allah, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wani BC da duk wani a wata ƙungiya ko wata hukuma ko wata organization da take so ta taka mu, ta danna haƙƙinmu, wallahi billahi lazi la ilaha illa huwa, mun shirya mata cewa ba za mu cutar da su ba, amma su daina cutar mu haka nan. Ya isa, enough is enough, ya isa. Ba za mu cutar da kowa ba, amma wallahi a daina cutar mu. Mun haƙura, mun gaji da wannan zaluncin da ake mana, mun gaji da wannan zaluncin da ake mana. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.